Jama'a assalamu alaikum, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 2 ga watan Muharram shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 22 ga watan Agustan shekara ta 2020 haihuwa Annabi Isa. Ga labaran bi da bi. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta ceto mutane 12 bayan wani gini ya faɗo musu a unguwar Rijiyar Lemo a jiya Juma'a. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sa'id Muhammad ya tabbatar da faruwar lamarin, yayin da ya ce sun samu kiran waya, hakan ya sa suka garzaya wajen da ginin ya faɗo, kuma da zuwansu suka ceto mutane 12 daga ciki. Sa'idu Muhammad ya ƙara da cewa cikin mutanen da suka ceto har da wani mutum mai kimanin shekara 50 a duniya. Mai ɗakin gwamnan jihar Kaduna Hajiya Aisha El Rufa'i ta yi kira da a ringa fallasa masu aikata laifin fyaɗe. Hajiya Aisha ta yi wannan kiran ne yayin wani gangami da ta jagoranta a Kaduna. Sannan ta hori masu unguwanni da dagatai da su daina rufe asirin masu aikata laifin. Haka kuma ta ce a ringa tabbatarwa ana hukunta duk wanda aka samu da cin zarafi, musamman laifin aikata fyaɗe. Matsalar fyaɗe ta yi ƙamari a Najeriya cikin wannan shekara, wanda hakan ke jawo wasu daga cikin wanda aka yi wa fyaɗen rasa rayukansu. A nan kuma kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don bincikar dakataccen shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya Ibrahim Magu ya miƙa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari rahoton binciken. Wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta ta ce, kwamitin ya bayar da shawarar cire Ibrahim Magu daga shugabancin hukumar tare da naɗa sabon shugaba a hukumar. Majiyar ta ce duk da kwamitin bai kammala binciken da yake ba, amma ya samu Magu da laifi, don haka ya bayar da shawarar cire shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya kafa kwamitin bincikar bayan da ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa a kansa. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Jimillar mutanen da cutar coronavirus ta kashe a Najeriya ya kai mutane 996 tun bayan samun ɓullarta cikin watan Maris. Kazalika cutar ta kama mutane 51,304 bayan samun sabbin masu ɗauke da cutar 340 a cewar cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC. Sannan mutane 37,885 ne suka warke daga cutar bayan an yi musu gwaji kuma an tabbatar ba sa ɗauke da cutar a yanzu. Daga ƙetare kuma, dubban mutane sun fito kan tituna Bamako, babban birnin ƙasar Mali, tare da nuna murna bayan da sojojin ƙasar suka bayyana kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Boubacar Keita a hukumance. Tun a ranar Laraba, sojojin ƙasar suka sanar da tsare shugaba Keita tare da Firaministan ƙasar a wani yunƙuri na juyin mulki. Ƙasar Mali ta faɗa cikin rikicin siyasa ne da ƙazamar zanga-zanga, lamarin da ya sa shugabannin yankin Afirka ta Yamma shiga tsakani ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Yusufu. Zuwa yanzu ƙasashen duniya na kira da sojojin ƙasar kan su gaggauta mayar da mulki zuwa hannun farar hula. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Sevilla ta ƙasar Sifaniya ta lashe kofin Europa bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafar Inter Milan ta ƙasar Italiya da ci 3-2. Milan ita ce ta fara zura ƙwallo a ragar Sevilla ta hannun ɗan wasan gaban ƙungiyar Romelu Lukaku. Daga baya kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Sevilla ta zare. Zuwa yanzu ƙungiyar ta ci kofin har sau shida bayan ta fara cin gasar a shekara ta 2006. Da haka ya zama ita ce ƙungiyar da ta fi yawan cin gasar a tarihi. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.